Bismillahirrahmanirrahim. Tambarin Shahara, babi na 17. Ita ba ta sani ba, Eji yana can yana shirin kafa mata tsiya. Tunda ta koma gida baki ɗaya abin yaƙi barin kanta. Hajina, waye mutumin da ya karya hannun Rafiq? Wallahi ban sani ba, ta faɗa kamar za ta yi kuka. Gaskiya abin da tsoro. In ji Kamna, bari wallahi sai da na ji kamar zan yi fitsari. Haka suka kwanta da abin a ransu. Washe gari a cikin makarantar sai kallon sa ake, al'amarin yana shirin zafafa. Har hall aka zo kiranta, haka ta fita ta je ofis ɗin shugaban makarantar, ga Abi ga mahaifin Rafiq. Halima Sheikh, waye kika kira ya karya hannun shi? Sa ban san shi ba, ni ma ganin shi na yi kawai, na rantse da Allah. Shiru ofis ɗin yayi. Rafiq yana son magana amma tsoro ya hana shi magana, domin ko ɗazun Eji ya zo har ɗakin da yake da shigar likita ya ce mishi, ka sake bakin ka yi magana sai na maka alluran da ba za ka kuma moruwa ba. Kana da wani issues ɗin ne a makarantar ne? Ya ce a'a sa. To kar na kuma ganin ka, idan ba haka ba kwakwalwarka da kake ɗura mata ƙwaya zan birkita yadda ba za ka taɓa farin ciki ba har abada. Ka fahimce ni? Kuma ka bata haƙuri na gaya maka. Kamar wanda ya farka daga barci ya zube a gaban Hajina. Dan Allah ki yafe min, daga yau ba zan kuma shigowa ba. Ina roƙon ki da Allah ki yafe min. Baki ɗaya sai ta shiga ruɗani. Kafin ta yi magana ya ce musu, ni na tsokano shi, na yi mishi sata ne, shine ya biyo ni ya ga ina rashin ɗa'a ga mace ya hukunta ni. Daga yau ba zan kuma zuwa nan ba, a yi haƙuri a yafe min. Sake baki tai tana kallon shi. Juyawa tai ta kalli Abi, ya tambaye ta da kai. Girgiza mishi kai tai alamar bata san komai ba. Shiru yayi, bata akwai wani abu. Dan Allah yadda Rafiq yake ba da haƙuri sai abin ya bashi mamaki. Yadda kai ya ce mishi ya wuce. A nan aka sasanta, amma uban shi bai so ba. Ya kalli Hajina cikin takaici ya ce mata za ki gani. Riƙo hannun uban yayi yana faɗin, a'a akwai faɗar da ko baka ce za ka yi ba Allah ya maka, kar ka fara faɗar da aljanu domin babu riba. Aljani ne ya dake ka saboda ita? Daddy ban gaya maka ba. To kuwa babu mai taɓa mutunci na ko na yara na na ƙyale shi. Don haka za ta biya, kai ma Imam za ku gani. Ya fita yana masifa. Duk yadda yaron ya so uban ya gane Hajina tana da wani a bayanta, ya ƙi faɗa yake ba isa ba, ba kuma za a taɓa mishi ƙimar shi ya ƙyale ba. Haka suka wuce unguwarsu da yake Ikoyi cikin fushi. Dad, listen to me. Yarinyar nan bata da laifi. Ka san waye ni? Ka san me na taka? Wani ya zo ya dake ka ya maka karaya biyu saboda ita. Zan saka a ɗauko min ita. Kai yadda kake so da ita. No need, Dad. Yarinyar nan bala'i ce. Ni na ga abin da na gani. Kifa mishi mari yayi yana nuna mishi yatsa. Be careful, dole ka koya mata hankali. Gyaɗa kai yayi dan uban bai taɓa dukar shi ba sai yau a rayuwar shi. Alhaji Kayode haifaffen garin Osun ne, amma girman Lagos, cikakken ɗan daba ne wanda yake under wata ƙungiyar 'yan daban garin Lagos. Ya shahara a duniyar dabanci, kuma gefe guda yana sana'ar safarar mata da maza tare da yara. Gefe guda yana kasuwancin sayar da ƙwayoyi da makamai, sannan yana shirya fashi da makami. Mutum ne mai tsananin sa'a da albarka. Yaran shi uku ne, da Rafiq shine babba. Sai Ganiya tana South Carolina tana karatu, sai Femi tana tare da mahaifiyarta da suka rabu da Alhaji Kayode. A duniya baya ƙaunar laifin yaran shi, musamman Rafiq. Kowa a cikin garin ya san Rafiq, musamman da yake yana yawan taɓargaza a cikin gari da wasu abubuwa. Alhaji Kayode yana da wani abu da ɗaya, idan ka taɓa ɗan shi matuƙar namiji ne ɓatar da kai ake, idan kuma mace ce sawa yake a ɗauko yarinyar a mata alluran ƙwayoyi. Rafiq ya yi ta kwanciya da yarinyar har sai ya gamsu ya huce haushinsa, sannan ya saka a kashe yarinyar. Mai sa'a ce za a wurgar da ita ta rayu, idan bata yi sa'a ba ta zama sheƙaƙƙiya. Kuma babu abin da ya tunzura zuciyar shi kamar ganin yadda Rafiq yake roƙon Hajina. Zubewa a kujerar falon yayi tare da dafe goshinsa. Ka ji me nace? Shigowar saƙo ne ya katse amsar da zai bawa uban. Ya duba wayar shi. Da fatan kayi abin da nace, domin na ga tana murmushi. Na san waye ubanka da abin da zai iya aikatawa. Ganiya tana South Carolina ko? Ga Femi take ko? Ka ce wa babanka kar ya sake ya sha ruwan da za a bashi idan ya fita taron su na anjima, domin na san waye shi. Well bye. Dad, ni na yafe, ka ƙyale yarinyar nan, idan ba haka ba mutuwa za ka yi. Gashi ya turo min sako har da abin da zai faru da kai anjima. Shaƙe ka da yayi ya sa kana shirin zaucewa, uban ya faɗa yana barin falon. Ya shiga yi wanka sannan ta shirya ya nufi wurin taron shi. Yana shiga abin da ya fara ƙoƙarin yi shine tura wasu manyan yaran shi zuwa makarantar su Hajina domin farautar rayuwarsa ko ta halin ƙaƙa ko ba yau ba, a ci gaba da farautar rayuwarsa kawai. Bayan kayan shaye-shaye da aka kawo mishi, maganar Rafiq ya faɗo mishi, ya ƙi sha, ba wai don ya tsorata ba, sai don ya yarda da zancen ɗan shi. Kallon sa Abi yana faɗin, Halima, anya zan iya barin ki ki gama karatu ban miki aure ba? Har ga Allah na fara jin tsoron kar wani abu ya cutar da ke. Baki ɗaya a rayuwarki kamar irin nasu ne. Nasabarki da matsalolinki irin su waye irin su.
Su waye Abi? Murmushin ƙarfin hali ya ce, "Mutanen kirki. Ki wuce aji, ban da wasa, ki kula da askar." To Abi, insha Allah. A ɓangaren AG kuwa, kamar mayin ƙarfe haka yake ƙoƙarin shiga rayuwarta. So yake komai nata ya zama ya sani. Ƙarfi da yaji yayi ta bin duk wani sawunta, kama daga yawan wayar da take, mu'amalarta da kowa da ƙawayenta. Bayan sati 2, yau sun taso da wuri, ta shiga wurin Abi ya bata kuɗi za ta sayan abin da bata da shi ita da su Najla. Haka suka fita tare. Mrs. Wale ya ɗauke su zuwa supermarket. Suna isa wurin suka fito, kafin ta rufe ƙofar su sai tashin harbi suka ji. Haka yasa aka shige guje-guje. Kafin ta yi wani yunƙuri sai ji ta yi an saka mata bindiga a wuyarta. Ta taɓa ganin bindiga a wurin shi amma bai yi approaching ɗinta da shi ba. Kafin ta yi magana sai ji ta yi an wurga ta cikin mota. Ihu ta fara tana buga glass, suka wuce da ita da mugun gudu. Warehouse ɗin Alhaji Kayode suka kai ta tare da fito da ita, suka watsa ta a gaban Alhaji Kayode. Tana ganin shi ta ja da baya. Wani irin kuka ya zo mata, wannan wace irin masifa ce? Kallon ta yi kafin ya kalli yaran a hankali ya ce musu, "Ku maida ita inda kuka ɗauko ta. Yarinya, ki yi haƙuri, ba zan kuma shiga tarihin rayuwarki ba. Na yi kuskure babba da na saka a kawo min ki, ku maida ita." Haka suka fita da ita tana kuka. Kiran shi AG yayi sannan ya ce mishi, "Goodbye, zan baka kyauta na musamman. Ba zan raba ka da komai ba, amma zan raba ka da abin da yasa kake iskanci. Taɓa wannan yarinyar gara ka tashi unguwa guda, domin tsakanina da ita bana buƙatar wani ɗan banza ya shiga." Ya katse kiran. Zuwa Mrs. Tanimu ya miƙa mishi wani kofi da madara a cikin shi. Waye shi? Uban ubanka ne. Hatsabibi maganin ƙananun ƙwari, shaiɗani mai maganin 'yan iska. Shi ɗin fa Lucifer ba ne, but is the king of demons. Ka fahimta? Jikin shi yana rawa ya karɓi kofin ya sha yana zub da ƙwalla. A hankali ya fara kakari. Ita kanta rayuwa tana tasiri ne ga wanda ya isa. Kar ka ɗauki nauyin ƙasar da ba za ka iya ba. Bai kashe ka ba amma ya barka da wahala. Likitan ƙwaƙwalwar uban uban mahaukata. Mrs. Tanimu ya faɗa bayan ya gama abin da zai yi ya fita daga warehouse ɗin. A gaban shi yake a durƙushe, shi kuma ya juya mishi baya. Kuka yake yana faɗin, "Kayi haƙuri, na so fahimtar da shi bai yarda ba. Kayi haƙuri, ba zai kuma ba." Ɗaga mishi hannu yayi, bai mutu ba. Ga na bar shi ba zai rayu lafiya ba ne. You can go ahead domin nima mishi magana, ya faɗa yana harɗe hannu a ƙirjin shi. A duk lokacin da ya tuna irin marin da ta kakkafta mishi, ji yake like ya shiga garin Lagos ya tashi kowa. Tsaki yayi yana kallon waje har da Rafiq ya fita. A bakin supermarket ɗin da suka ɗauke ta nan suka ajiye ta, sannan suka tafi da gudu. Najila ta zo ta rungume ta, jikinta ya mutu kamar an zare mata laka. "Ina Abina? Wallahi mun manta dai security ɗin nan suka kira 'yan sanda, ga su nan." A hankali take tafiya, sai da taka ƙafarta sai kuma ta ji za ta faɗi. Riƙe ta suka yi. "Yarinya, wai ke aka sace?" Yadda kai ta yi. "Ina iyayenki?" Wayar ta laluba ta kira Abi. Ai cikin abin da bai wuce minti 30 bai iso. Daga nan suka wuce station. Duk yadda suka so a yi bincike domin abin sai da aka haɗa da ɓangaren masu laifukan fyaɗe da sauransu. Banda kuka babu abin da take. Ta ki kuma magana, dole aka sallame su. Suka fito, yana cikin motar shi yana kallon yadda take kwanta tana wani irin kuka har ta kusa da motar shi. Suka taho, sauke glass ɗin yayi yana jin yadda shishshekar kukar. Iyakar rayuwar shi wannan ita ce ranar da ya ji wani abu ya bugi zuciyar shi. Kuka take sosai yana kuma bin su da idanu har aka sa ta a mota. Fuskar nan ta yi fayau, sannan idanunta sun kumbura. Bude idanun ta yi ta kalli Abi ta ce mishi, "Na gaji, gara na mutu na huta." Buge mata baki Abi yana hararanta cikin sabon sakalci da kuma ware baki tana ihu. Kuka sosai take tana ihu. Abun mamaki ya bashi yana kallon yadda take kuka. Daga glass ɗin motar ya danna hon mai ƙarfin ƙara wanda ya janyo hankulansu. A hankali ta leƙa shi, zare madubin idanun shi yayi, iya ƙwayar idanun shi ta gani da suka yi jajur, sannan ya rufe glass ɗin. Cak komai na kanta ya daina lissafi, domin wallahi ita kanta bata san wani irin tashin hankali take ciki ba. Don haka ta kuma rushewa da kuka domin maƙe mata baki da Abi yayi. Kafin su isa gida zazzaɓi ya ruɓe ta. Haka suka isa har falon Mamu da ta samu Nuren tare da Umar da kuma Hajiya Dada. Ganin Dada yasa ta ƙara sawa cinyarta tana kuka. "Ni wallahi gara na mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Uban me aka miki? Wani ɗan banzan ne ya baki labarin mutuwa da har kike sha'awar mutuwa? Kun ga wannan mai idanu kamar na tsitaka ko? Me aka miki?" Zama Abiya yana faɗin, "Dada, Halima bata da hankali. Ban san yaushe za ta yi hankali ba. Aurar da ita zan yi. Ai da an huta tun da ɗan banzan yaron nan ya ci amanar mu. Sai gashi da kafafun kamar na shashanci wai ya dawo a bashi ita, sai ka ce ta zama haja. Najila, wuce da ita ɗaki." To, ta amsa. Haka suka miƙe zuwa ɗaki, sai da Abi yayi shiru kafin ya labarta musu abin da yake faruwa. Shiru falon yayi kafin ya ce musu, "Ina ganin tunda Abubakar bai da matsala zan bashi aurenta, ko da daga baya ne ayi bikin." Wallahi ba zai ba.
Matuƙar ni ce na haife shi, ba zai auri yarinyar da take bin maza suna yawo da ita kamar kayan wanki. A yanzu me Hajina bata sani ba? Wallahi ba dai yara na ba. Abin sai ya bawa Abi tsoro da mamaki, yana kallon ta. Shafa'atu, kina da hankali? Dada ta tambaye ta. Baki ɗaya abin ya bawa kowa mamaki. Abi, ka bani damar auren ta, in ji Nurin. Kallon shi Mamu ta yi tana faɗin, bayan akwai maganar ka da Jaduwa, sannan dan munafunci ka ce zaka auri Hajina? Gaskiya Allah sai ya saka min. Wallahi Aminatu ta zama annoba a cikin zuri'ata. Amma ku rubuta ku ajiye, insha Allah Hajina ba za ta taɓa aure ba, balle ta ji daɗin auren da ni ake zancen. Shafa'atu, ba za ki kuma maimaita kuskuren da kika yi ba a baya idan na ƙyale ki. Saboda yaran wannan karon wallahi ba zan ƙyale ki ba, ba zan nuna miki cewa ni ce na haifi Imamu shege kafasa, in ji Dada da ta fusata ainun. Ha ha ha, akan shegiya mara uba kike magana, akan yarinyar da uwarta ta samo ta ta hanyar zina? Alhamdulillah, aiko domin ɗawainiyar da na yi da ‘yar da uwarta ta gudu duniya domin abin kunya a sassauta min. Waye uban Halima? Waye uban ta? Ga ta nan a tsaye, ki tambaye su waye ubanki, me yasa uwarki ta gudu ta barki? Ko da yake karuwanci a jininki yake, uwarki watsar da darajar gidansa ce ta bi namiji yawon ba Nima daga yau. Wani irin abu take ji take, wani abu yana yawo a cikin kanta. Riƙe Kamna ta yi da ta riƙo ta zuwa waje don ta nace sai ta fito. Buɗe idanu ta yi, bin ubanki ta yi bariki. Daga nan bata kuma wani sauran kalman da suka fito bakin Mamu ba. Shafa'atu, Abi ya daka mata tsawa. Dariya Mamu ta yi tana faɗin, uwarta ta hana ni sukuni ai da gidan aure na, har da ya zan ɗauki iskancin ‘yarta. Idan kuma auren ‘yar zaka yi, bismillah Umar Hassan Shin na dama gane take take idan kuma aurenta zaka yi, bismillah Umar Hassan Shin. Na gama gane take takenka da ka bi uwar baka samu ba, shine bari ka bi ‘yar. To wallahi ko zan yawo tsirara sai na yi wulaƙanta ta. Ta juya za ta bar falon. Ba sai kin yawo tsirara ba, insha Allah idan ina raye sai na baki mamaki da izinin Ubangiji. Cak Mamu ta tsaya tana kallon Dada. To shikenan, idan inda ba a ƙasa nan ake gardaman kokawa. Ta wuce ɗakin ta. Wani irin kunya ce ta kama uwar da Nurin, baki ɗaya sun rasa me ke damun Mamu. Abi, Hajina she is collapsed fa, ta faɗa tana ɗago Hajina. Umma ita ta tafi, amma ina ta tafi ƙasa sai aka rasa da Nuren da Abi waye ya isa wurin. Wani irin janye hannun Nuren yayi sakamakon ɗaukar da Abi ya mata, suka fita da gudu da ita. Fashewa da kuka da ta yi cikin tashin hankali. Me aka yi aka yi Shafa'atu? A wancan karon ma abin da ya faru kenan, har Aminatu ta yi zuciya ta bar gidan, duk da tana da wanda take, amma kuma ta haƙura ta amshi zaɓa mata Imamu da aka yi. Har Gombe aka yi rigimar da ta kusan fasa kan ƴan uwa. Ƙarshe abin bai yi wa kowa daɗi ba. Allah kar ka kuma maimaita abin da ya faru, amma insha Allah sai na nuna Shafa'atu ni ba kan wallasa bace. Dama irin zaman da suke da yarinyar nan kenan, ban sani ba. Tunda suka bar wurin ya kifa kansa a jikin motar yana jin sautin kukanta. Baki ɗaya ƙwaƙwalwar shi ta fara wani irin yamutsin da bai san meye makomarsa ba. Kafin ka ce mai kanshi ya ɗauki wani irin zafi. Kiran Jibi yayi, "Boy, are you okay? Domin jikina yana bani kana da matsala. I need you less than 24 hours." "Okay my king, I'm in my way." Katse kiran yayi, da ƙyar ya iya sarrafa kanshi har ya kawo gida. Wayar shi ta ƙara. Sa wani abu ya faru a gidan? Mota biyu ya fita daga cikin gidan, sun nufi wani asibiti da yake ƙasar layin gidan. A na yi ƙoƙarin bin su na ga yarinyar ce aka kawo. Shit. Okay Samuel. Katse kiran yayi ya nufi banɗaki, wanka yayi, ya jima a cikin ruwan ɗumi. Me ke faruwa da ita? Me yasa ta shiga wani hali? Yana fitowa ya nufi wurin wayar shi, ɗauka yayi kira Mrs. Tanimu. Ka kira Samuel, an gama my king. Ya katse kiran. Shiryawa cikin ƙananun kaya, black jeans and red shirt mai guntun hannu. Ɗaukar face cap yayi ya saka, sannan ya ɗauki wata jack mai hula ya ɗaura. Bayan ya saka face mask, gaban madubi ya nufa ya ɗauki wani ƙaramin box ya buɗe. Device system ne. Sai da ya kalla sosai kafin ya sauke ajiyar zuciya. I need to know what happening with her. Haka ya fita bayan ya ɗauki wayar shi. Yana sauka MSS Yuna ta ce mishi ga abinci. Girgiza mata kai ya nufa hanyar waje. A bakin ƙofar ya sami Sister Tanimu. Sana kira mai asibitin na mishi magana. Gida kai ya shiga motar ya zauna. Jin shashshekar kukanta kawai tadda mishi jikar jikin shi yake. Bai taba zata zai ji babu daɗi ganin hawayenta ba. Kukanta wani irin tasiri ne da shi. Haka suka ci gaba da tafiya har asibitin. Kusan mai asibitin ne da kanshi ya tare shi har ofis ɗin shi. Dakta, ai Mrs. Tanimu ya gaya min zaka yi aiki da mu na welcome. Sada zaka zauna a cikin asibitin nan, zan yi alfahari da haka. Sa a wani ɗaki aka kwantar da Halima Sheikh? Okay sir, kana buƙatar wani abu ne? Cire face mask ɗin shi yayi mishi wani irin kallo. I'm sorry. Da sauri ya fita ya nufi AR. Ya samu likitoci suna fama da ceto rayuwarta. Ajiyar zuciya ya juya zuwa ofis ɗin. Sa ana faman ceto rayuwarta domin ta shiga bani lab coat.
Miƙa mishi yayi da duk wani abin da ake buƙata. "Ka san me? Ka ja bakinka ka yi shiru," Mrs. Tanimu ya gaya mutumin. An gama. Fita yayi yana tafiya kamar ba zai taka ƙasa ba har ya isa bakin ɗakin. Yana kallon yadda suka ɗaga hankalinsu. Shiga ɗakin yayi jingina da ƙofar daidai lokacin da wani likita yake ƙoƙarin saka hannun shi a sama ƙirjinta. "Enough!" ya daka musu tsawa. Juyawa ya kuma ya juyawa suka yi suna kallon shi. "Waye kai?" A hankali ya taka yana kallon ta. Bai ba su amsa ba, ya saka safar hannu ya nufi inda likitan yake ya ture shi, sannan ya shiga danna ƙirjinta. "Ai kun san aikin ku." Yana faɗar haka suka shiga shirin.